Laifin Waye? Littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, Annabi Rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 15. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da yamma kira ya shigo wayar Radina. Suna zaune a tsakiyar gado suna hira. Tana picking, bayan sun gaisa ta ce, "Manaja ne ya ce zancen admission ɗin nan." Shiru ta yi na ɗan wani lokaci kafin nan ta amsa da, "Good, I am happy to hear that. Wani course suka bata? I hope computer science ɗin ne ko?" A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. "Ok, ok," ta faɗa bayan ta sarara kaɗan. Ta ci gaba da magana, "Yanzu zan bayar a mata registration na shekara guda kawai. Ina ganin ma hakan zai fi." Daga wannan zancen sai ta miƙe ta ɗauko haɗaɗɗiyar laptop ɗinta ta buɗe waya. Waya na kunninta ta fara danne-danne tana girgiza kai tare da cewa, "Hmm, ina ji," ko ta ce "Ok." Can dai ta ce, "That's good." Sun jima yana mata magana, Zaitun ba ta jin me yake cewa, sai ma amsanta kawai take ji. "Ok, ka saka a business account ɗina," ta faɗa tana shigar da wasu lissafi da Zaitun bata gane ba, duk da idonta na nan akan laptop ɗin. "Manaja, please, kai abin da ya dace, ban da natsuwa. Bana da wani natsuwa sosai, kawai dai do what is right." "Okay, thanks, sai na ji ka." Ta kashe wayar tare da ƙarasa lissafin da take yi, ta kashe laptop ɗin. Zaitun da ta zuba mata idanuwa kamar ma madubi ta kawar da kai don ma ba ta son yin wani tambaya. Radina ta murmushi ta ce, "Admission ɗinki ne ya fito, kin yi sa'a sun baki computer science ɗin da kika nema. Za a yi miki registration ɗin shekara, don ma na san watan talauci na ya kama tun da zaman namu ya fara lalacewa. Nan gaba ₦10 sai ya yi min wuya wuyar riƙewa, tun da dai mai bani kuɗin abun nashi ya motsa. Shi ne zan tattara abin da ya saura min in bayar a yi miki registration na shekara kafin mu ga abin da Allah zai yi da ni kafin lokacin. Sai ku yi haƙuri ku ji da su a department da dai sauran abubuwa, departmentals da handout da abubuwa dai ga su nan dai wanda ba za a rasa ba na makaranta." Shiru Zaitun ɗin ta yi ba tare da ta san ma me za ta ce mata ba. Da jimawa Radina ta saya mata JAMB bayan ma sun yi zancen makaranta ita da mijin, sun nuna suna so, kawai dai yanayin rayuwa ne yasa ba za su samu ba. Bata ƙara cewa komai ba akan zancen makarantan. Sanda ma aka fara siyar da JAMB ta siyo ta kawo mata har gida ta cika. Lokacin zanawa yayi ta je ta zana, Allah ya taimake ta kuwa ta ce. Shi ne fa yanzu ake cewa ta samu har ma za ta mata registration. Radina ta cika ƙawar arziki mai son ci gaban ƙawarta. Rungumo ta yi tana jero mata addu'o'i kala-kala daban-daban. Radina ta ce, "Stop that, what are you praying for? Kin wuce wannan a wajena, please, dan Allah ki daina." Sai dab da magariba Zaitun ɗin ta bar wajen cike da ɗokin ba wa mijinta labarin abin da yake a kai. Mijin Zaitun na shigowa ta rungumo shi cikin fara'a ta ce, "Guess what?" "What?" ya faɗa tare da ƙoƙarin shigewa ciki don ya san halin matar tashi da son wasa. Gashi ya kwaso gajiya, gaba ɗaya ƙafafuwan shi ciwo suke mishi don yau ya wuni ɗinki. "Na samu admission, har Radina ta ce wai za ta min registration na shekara guda. Sannan abin da na nema shine suka bani." Tana kwanciya a kafaɗan shi cikin jin daɗi tana murna. "A alhamdulillah," ya faɗa yana gyara zama cikin jin daɗi sosai, kamar ma ya fi Zaitun ɗin murna. Ya fara jero wa Radina addu'o'i ya ce, "Gaskiya she have a good heart. In kana zaune da ita dole ka ƙaru da ita no matter what. Allah ya bar ku tare." Daga nan ta miƙe ta kawo mishi ruwa mai sanyi kafin nan yayi sallah. Ta gama abinci. Ranan gaba ɗaya hiran halin kirki na Radina suka yi ta yi, daga baya ta ba shi labarin halin da mijin Radina ya fara, duk da mata so ta ɓoye mishi ta kasa saboda ba su saba ɓoye wa juna komai ba. Sosai hankalin shi ya tashi ya ce, "Oh, ita kuma nata ƙaddarar rayuwar kenan. Allah ya kawo mata mafita zuwa dinga za mu dinga taya ta da addu'a. Allah dai ya bata sa'a. Kuma sannan za mu bata wasu addu'o'i akan Radinan ta yawaita yi." Suleiman bai shigo gida ba sai kusan ƙarfe 12 a ɓangaren su, kuma yana bakin gate a cikin mota ya yi zurfi cikin tunani ne kawai. Kan shi na kan steering ɗin mota, gaba ɗaya ya takura wa rayuwar shi, ya rasa ma abin da ke mishi daɗi a duniya. Da ƙyar ya lallaɓa ya shiga ciki, direct ɗakin shi ya shiga. Radina na zaune a falo tana kallon TV, amma a zahirin gaskiya hankalinta ba a wajen yake ba. Bude kofan shi da faɗuwan gabanta duka lokaci guda. Da sauri ta kai kallonta gare shi don ma ta tabbatar da yanayin da yake ciki. Sai ta ga kamar ma baya son kallonta. Kamar kunyanta yake yi, yana yin sallama ya shige ɗakin shi.
Sannu da dawowa, ta faɗa tana raka shi da idanuwa. Bata ji amsan da ya bata ba, ta dai ga bakin shi ya motsa, ta dawo da kallon ta kan TV. Haka rayuwarsu ya dinga tafiya, baya dawowa sai dare, wani lokacin ma sun yi bacci yake shigowa cikin gida. Duk da ita san ma bacci baya ganin idanuwanta. Yaran gidan sun san cewa babu zaman lafiya a cikin gidansu, don haka masu ma suka shiga taka tsantsan, kowa yana harkar gabansa. Daga makaranta sai Islamiyya sai kallon cartoon a cikin ɗakinsu. Zaitun ta gama registration ɗinta lafiya da taimakon wanda Radinan ta haɗa su. Har sun fara lectures, shi yasa ba su cika haɗuwa da Radina ba, sai a waya, kullum suna manne. Radina ta koma gidan jiya, wannan murjewan da ta yi duk ya yanzu babu shi. Ga ciki, ga rashin walwala da kwanciyar hankali, ga kuma rashin lafiya, lokaci guda ta fara ficewa a hayyacinta. Wani dattijo mai matsananciyar tsayi, za mu iya kiran shi da wannan wankan tarwaɗa a yanzu. A'a, tsaya mana tukun. Wani dattijo mai matsakaiciyar tsayi, za mu iya kiran shi da wankan tarwaɗa. Ba shi da jiki sosai, da ganin shi ma ba zai wuce shekaru 56 zuwa da 7 ba. Yana zaune ya saka abinci a gaba, ya kasa ci, sai juya cokali yake yi. Ya yi zurfi cikin tunani. Matar shi tana gefen shi ta zuba tagumi tana kallon shi, can ta ce, "Malam, tun jiya fa na kasa gane kanka, kuma ba ka haƙi ka gaya min matsalarka. In wani abin ke damunka, don Allah ka gaya min, ko da shawara ne ma sai na baka." Mutumin da aka kira da malam ya sauke numfashi ya ce, "Sa'adatu, kwana biyu ina yawan mafarkin yarinyar nan kamar ma tana cikin matsala. Ya kamata ki tura su Usaina su dubo ta ko tana nan ƙalau." Take Ummu ta haɗe rai kamar ma an gaya mata wani magana mara daɗi. Ta kawar da kai ta ce, "Yanzu malam, har yau ba za ka fita harkar yarinyar nan wacce ma ba ta nema wa kanta albarka ba? Wai tun yaushe ma muka kulle babinta, sai yanzu ma kuma ka dawo da hannun agogo baya? Ko dai ta maka asirin da ta saba ne don ma ta janyo hankalinka gare ta?" Abi da take kiran malam ya ce, "Daɗi na da ke Sa'adatu rashin fahimta. Yanzu wani abun na ce daban? Yawan mafarkinta a cikin mawuyacin hali fa nake. Kar fa ki manta Radina ‘'yata ce, yarinyar da tafi kowanne a cikin ‘'ya'yana soyuwa a zuciyana. Yarinyar da take hana kanta sukuni don ta gan mu cikin sukuni. Kina ganin wannan banzan da muka yi da ita shine mafita? Duk lalacewar naka fa naka ne. Hannunka fa baya taɓa ruɓewa ka yanke ka yasar." Ummi ta ce, "Ai kuwa dai zaka yar a guje ma kuwa, sai dai ma in bai ishe ka da wari ba." Abi ya ce, "Allah ya kyauta. Amin," ta faɗa a gatse ta miƙe tare da barin wajen. Abi ya jima yana tunanin halin da take ciki. Duk wanda ya wa magananta a cikin gida ko a cikin 'ya'yan shi, sai ya nuna halin ko in kula, da halama ma mahaifiyarsu ce ta nuna musu ta taka muhimmiyar rawa a zuga 'ya'yan nata da saka musu tsanar Radina a cikin zuciyarsu. Ya ɗauki wayan shi ya danna kira. Ya Abba na zaune a babban shagon shi na sayar da kayan motoci spare, irin spare part ɗin nan kala-kala, ya ji wayan shi na ƙara, ya ɗaga da sallama. Abi ya ce, "Abba, in ka tashi daga kasuwa ina son ganin ka." "To," Abi ya faɗa a ladabce. Jin muryar mahaifin nashi cikin tashin hankali yasa bai jira lokacin tashin shi yayi ba, ya bar yaron shagon ya nufi gida cikin motan shi end of discussion sabuwa dal. Yana shiga ya tarar da mahaifin nashi zaune a falo ya zuba wa TV idanuwa yana kallon labaran duniya. Kusa da kafan shi ya je ya zauna, ya kwashi gaisuwa, ya ƙara da cewa, "Allah ya sa lafiya, Abi." Abi ya gyara zama ya ce, "Abba, zancen ‘yar uwanka ne, yaushe kuka haɗu ƙarshe?" Ya Abba ya jinjina tambayan shi na mahaifin nashi kafin ne ya ce, "Gaskiya ya jima sosai, amma muna waya, tana nan lafiya lau." "Lafiya dai Abi ka tambaye ni?" Abi ya muskuɗa kaɗan ya ce, "Ka samu lokaci ka dubo min ita, amma kar ka gaya mata ni na aika ka. Ina yawan mafarkai marasa kyau a kanta na kwana 2. Hankalina ya kasa kwanciya, duk yadda na so in yakice ta a zuciyata na kasa kwana biyun nan. Ina ji a jikina kamar tana buƙatar mu kusa da ita." Ya Abba ya jinjina magana kafin ya ce, "Ba damuwa, zan leƙa ta gobe in Allah ya kai mu. Abi, ban ga amfanin ɓoye mata ka damu da ita ba, don ina ganin in ta san cewa ka damu da ita ɗin za ta ji sauƙi sosai a zuciyanta." "Kai, tashi ka bani waje. Dan na ce ka dubo min ita ba cewa ne ka saka ni a gaba kamar ma za ka zauna a gabana wai za ka yi min wa'azi ba. Ba abin da na kira ka ka gaya min ba kenan. Abin da na saka ka kawai ka je ka yi mini." Ummi ta shigo ran nan nata ɓaci tun lokacin da ya yi mata zancen Radina, sai ka ce ma wata maƙiyarta. Ta nemi waje ta zauna irin ta ga hajiyan nan ga ta hajiya, ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana bin su da ido. "Barka da yamma, Ummi," ya Abba ya faɗa har da sun koyar da kansa ƙasa.
Barka, ta faɗa tare da ci gaba da hura hanci da take yi. Ya Abba ya ce, "Abbi, bikin nan fa sun ce nan da ƙarshen watan Maulidi. Nan da wata 3 kenan, sai na ce musu ma zan gaya muku." "Masha Allah," Abbi ya faɗa yana ƙara da cewa, "Na ga kamar ma duk abin da ya kamata ma dai za a jira sai a yi kawai dai a wuce wajen, ba ma sai an jira ba." Sai yanzu Ummin ta ɗan sake fuska ta ce, "Allah ya nuna mana, ai yarinyar 'yar manyan mutane ce, suna da mutunci da sanin ya kamata." Ta sake suka ci gaba da hira, sai ka ce ma ba yanzu ne ma ta gama cika tana batsewa ba, sanda ma suka ci abincin dare ya Abba ya bar gidan. Tun da ya gama ginin gidan shi ya koma can da zama, ya daina kwana a gidan su Abbi. Radina ta fito waje wannan wurin gadin ta zauna riƙe da waya tana da wani magazin haka tana karantawa. Ƙira'a ta kunna a wayanta, ta riƙe magazin ɗin tana karantawa, amma sai ta gama karatun bata ma san me ta karanta ba. Can da ta gaji sai ta ijiye magazin ɗin akan tebul, ta ɗaura hannayenta akan tebul ɗin, ta saka kanta ta kwanta tana bin ƙira'an a cikin zuciyarta tare da addu'an samun sauƙi a rayuwarta. Mai gadi ya ƙaraso wajenta ya durƙusa kamar ma zai kai ƙasa ya ce, "Hajiya, wannan yayan naki mai kama da ke ne a bakin gate, ba shi izinin shigowa?" Da sauri ta kaɗa mishi kai, ya juya cikin sauri ya wangale gate. Miƙewa Radina ta tana jin kamar ma ta taro shi daga bakin gate ɗin. Ta fasa. Ta fasa kuka har sai ta ji sauƙi a zuciyarta. Yana gyara fakin ya fito yana takun ƙasaita irin na wanda ya wadatu da boko da kuma arziki. Wajenta da ke inda take zaune ya ƙarasa ɗauke da fara'a. "Sister," ya faɗa yana ƙoƙarin zama. Ta kamo hannuwan shi ta riƙe gam kamar zai gudu. Take idanuwanta ya raurau kamar za ta yi masa kuka. "In ce da lafiya?" ya faɗa yana kallon irin raman da ta yi kamar ma ba ita ba. Hawayen da take ƙoƙarin tarewa ya zubo mata idanuwa. Ya zuba mata idanuwa cikin mamaki, da sauri ta wayance ta ƙaƙaro murmushi da bai kai zuciyarta ba ta ce, "Ya Abba, kwana biyu na ɗauka kai ma ka ma manta da ni ne." Wani hawayen ne kuma zubowa. Ya share mata fuska da hannuwa ɗaya, dan ɗayan hannuwan kuma riƙe ya riƙe shi da kyau. Ya ce, "Ba mu taɓa yin sati 2 ba mu yi waya ba. Dan me ma za ki ɗauka na manta da ke eh? Bayan kin san koyaushe muna tare. Yaushe rabon da ka leƙo ni ka ga lafiya na yaya?" Ta ƙarashe cikin shagwaɓa kamar za ta yi masa kuka. "Me ke damunki?" ya tambaye ta. "Ba komai, ya me ka gani?" "Na ga wani raman da kika yi ne. Sannan da ganinki akwai abun da ke damunki, gaya min menene?" Radina ta yi murmushin dole ta ce, "Yaya, laulayi nake wanda ma ban taɓa yin mai wuyan shi ba. Yanzu ma da sauƙi ai, ya zancen aurenka yaya?" Ya ce, "Ƙarshen watan Maulidi insha Allahu." "Yaushe za ka kawo min antin nawa in ganta?" "Zan kawo ta, ke ma kin sani wannan ya zama wajibi ai." Hiran bikin suka ɗan taɓa, ya miƙe akan zai tafi. Hajiya da tun zuwan shi take kallon su ta sama ta miƙe ta fara gangarowa cikin masifa. "Akwai abin da kike buƙata ne?" Ya tambaye ta cikin kulawa. Ta kaɗa kai ta ce, "Bana buƙatan komai yaya, sai kulawanku." Ya gyara zama ya ce, "Kin san Abi ne ya turo in duba mishi kin. Amma ya ce kar in gaya miki. Kin ga kenan sun fara sakowa don ya ce kwana 2 yana ta mafarkin marasa daɗi." Daɗi ya kama Radina, ta daka tsalle ta kama hannayen shi duka biyu cikin jin daɗi. Bata san lokacin da hawaye ya zubo mata ba, amma fuskar ta ɗauke da murmushi mai ƙayatarwa da nuna tsantsar farin ciki. "Ya Abba, Ammi fa?" Ya kaɗa kai ya ce, "Ita ce dai har yanzu dai tana sama." "Ba komai," Radina ta faɗa. "A hakan ma na gode, ita ma kwanan nan Allah zai huci zuciyanta. Kullum ina saka su a cikin addu'a da halama ma ya fara amsuwa. Na gode ya Abba, don Allah ka kawo min yayar tawa kaji." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan gani haka ni 'yar musulmai? Har cikin gidana za a kawo min karuwancin da aka saba? Wato na wajen ma bai ishe ki ba sai ya biyo ki har cikin gidan mijinki ko? Ya Abba ya zuba mata idanuwa cikin mamaki ce, "Ina wuni Hajiya?" "Ban wuni ba, kwartan banza kwartan wofi. Uban me ka shigo yi a gidan nan? Ko baka san cewa matar aure ba ce?" Na kuma kankame hannun ta kuma ƙara kankame hannun Abba cikin tausayawa kaina. Cikin zafin nama na make hannuwana da ƙarfi wanda na yi saurin janyewa, idanuwana yana tara hawaye. Ya Abba ya ce, "Saboda Allah Hajiya, ko ba a gaya miki ba kike ki kalle ni ki kalle ta. Ai kin san jini na jinin mu ɗaya. Jini na ke yawo a jikinta. In ba san nemo wa kai bala'i ba. Allah ya kyauta." Hajiya ta ce, "Ina ruwana da jinin da kuka haɗa? Allah ya sa ma fitan kashin awaki kuka yi. Dan me ma za ka shigo gidan nan baka zo ka gaida ni ba? Na san da zuwanka. Dan munafurci sai ku keɓe a nan in ba ma wanda zai ganku, inda ma ba wanda zai ganku ko? Ina kallon ku ɗazun har ma da shafe mata fuska.
Hajiya ta ce, "Ina ruwana da jinin da kuka haɗa, Allah ya sa ma fitan kashin awaki kuka yi. Dan me ma za ka shigo gidan nan baka zo ka gaida ni ba, na san da zuwanka. Dan munafurci sai ma ku keɓe a nan inda ma ba wanda zai gan ku ko? Ina kallon ka ɗazun har da ma shafa mata fuska." Ya Abba ya kuma jan tsaki cikin takaici ya ce, "Radina, haka kike fama da to Allah ya fitar da ke." Ya nufi motan shi ya ce wa Hajiya, "Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita, sai ki yi haƙuri ki sauke masifan da kike ƙoƙarin binta da shi. Shi ɗan naki ya san ni farin sani, ki tambaye shi waye Abba." Ka ji min yaro da tsarin ido. Ni kake gaya wa haka? Tunda nake ban taɓa ganin wani da ɗan uwan wannan mujiyar ya zo ko ta zo wajenta ba. Daga gidan uban wa ka ɓullo rana tsaka ba musamman da zaman ka ba? Ka zo da wani akwalan motanka wanda ba shi da maraba da amalanke, kana wani kuri da hura hanci irin kai mai kuɗi mai mota. Uban wa za ka wa burga? Ta yi zage-zage. Ya Abba da ya ja motan shi ya bar gidan yana tausaya wa ƙanwar tashi da yake matuƙar ƙauna. Ya zama dole ya dinga bata kulawa, ba zai yiwu a ce rana zafi kuma inuwa ma ƙuna ba. Hajiya ta dawo wajen Radina ta ce, "An dai ji kunya, duk wanda ma aka yi a waje bai isa ba, sai an kuma janyo wani koɗaɗɗe har gidan miji. Allah na tuba. Yaran nan ma ai ban tabbatar yaran Suleiman ba ne, bari dai ya dawo in titsiye shi. Da ganin wannan mai jan kunnen ya fi kama da su, ke dai an ji kunya wallahi." Sumsum Radina ta raɓe ta shige ɗaki, don ma in har ma ta ci gaba da tsayuwa a wajen nan numfashinta zai iya ɗauke don tsananin takaici da tashin hankali. Hajiya ta ce, "Shegiyar kaya, shegiyar kaya mara zuciya." Ta koma ɗakinta tana jin haushi don ma me ma ɗan uwar Radina ma zai zo wajenta. Ta san tsab Abba yayan Radina ne, sai dai tana baƙin cikin ganin ya raɓe ta. Ta fi son a ce an bar ta ita kaɗai baƙin ciki ya kashe ta. Suleiman na zaune a ofis yana tunanin abin da ya kamata ya yi da rayuwar shi da na Radina. Tunanin ɗauke ta su bar magarin ne ya zo ran shi. Yana ganin shi ne kaɗai dai abin da zai yi ya samu kwanciyar hankali, ya kai ta inda ma ba wanda ya santa. Ya gama yanke hukunci su bar ƙasan. Ko mai ma ya tuna sai ya ɗauki waya ya kira wani namba, ana picking ya ce, "Kana ina?" "Okay to, okay to, shikenan. Zan biyo gida in ganka." Ya kashe wayan. Bayan ya bar ofis ya biya ta Air Force Base, a ƙofan wani babban gida ya tsaya ya danna kira. Ya sanarwa wanda ya kira cewa yana waje. Bayan 'yan mintuna ne ya fito, wanda suke tsaye da Suleiman kwanaki har Radina ta dawo daga asibiti, ran da ta tabbatar tana da ciki. Bayan sun gaisa ya ce, "Aibi, tun ranar na je ku shiru, wai ina Sale ne? Mun kwana biyu ba mu haɗu ba." Aibi ya ce da shi. Suleiman ya ƙara gyara tsayuwar shi a jikin mota ya ce, "Mutumin nan, don Allah so nake mu yi magana na fahimtar juna. Tun ranar da kuka bar gidan nan na kasa samun sukuni, don Allah wace ce Zazzafa, kuma me yasa ma kuka yi mamaki da na kasance mijinta? Ina son na san wannan don Allah kaji." Aibi ya gyara tsayuwar shi yana kallon Suleiman nisa ya ce, "A gaskiya ba zan ɓoye maka ba abokina, Zazzafa ta kasance mai amfani da kyanta, tana samun duk abin da take so. Babu wani babba da bai santa ba, sannan tana zuwa duk ƙasan da ta ga dama, iyayenta ba sa hana ta. She is quite a big girl da aka jima ma ana yin ta. Ba kowa take kulawa ba, sannan duk kayan da ya yi mata daɗi saka shi take har cikin gidan iyayenta. Kaga kenan suna da ƙarancin tarbiyya ko a gidansu. Abin da ya sa na yi mamakin kai ne ka aure ta shine yanayin popularity ɗinta. Ban taɓa tunanin za ta aure mutum kaman ka har kuma ta iya zaman aure ba." Suleiman ya sauke numfashi yana ayyana duk abin da aka zayyana mishi akan matan shi a zuciyan shi. Take wani tunani ya ɗasu a zuciyan shi, ƙila fa duk manyan mutane sun santa a ya mace, sun yi sex da ita, wato kyanta da kyan jikinta ya zama jari hujja a wajenta na neman kuɗi. Aibi ya katse shi da cewa, "Ka yi haƙuri fa abokina, na shiga matuƙar shock da na ganta ba tare da na zata." Aibi ya katse shi da cewa, "Kai haƙuri fa abokina, na shiga matuƙar shock da na ganta ba tare da na zata ba, shi yasa ma na nuna na santa. Da na san za ka shiga damuwa ba zan taɓa nunawa na santa ba. Allah ya ba ku zaman lafiya, sai ka ƙara saka mata ido sosai." Suleiman bai iya bashi amsa ba, ya shiga motan shi ya bar wajen. Aibi ya daɗe tsaya wajen kafin nan ya shiga Daga to bari dai mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.